Allah mun ka sa gaba. Agaza mu rayuwar ko agaza mu iyalin. Wallahi sun ba mu kwana 2, kwana 2 wallahi sun ka ba mu, duk za su kashe.
Ta aminta za ta biya da miliyan nan 30. Kowane magidanci an aza mai naira 10,000 10,000, mata aure su adda 500 500, yara matasa da mata matasa su adda naira dubu.
Tsaro na daga cikin abubuwan da kowace al'umma ke buƙata domin samun gudanar da al'amurra cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Kowace gwamnati kan yi ikirarin samar da tsaro ga al'ummarta domin ba da kariya ga rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Al'ummar garin Moriki da ke ƙaramar hukumar mulkin Zurmi a cikin jihar Zamfara na daga cikin garuruwan da ke fuskantar barazanar tsaro, inda a cikin watan Agustan da ya gabata kasurgumin ɗan ta'addan nan Bello Turji ya ɗora musu biyan kuɗaɗen fansa.
Allah mun ka sa gaba. Agaza mu rayuwar ko agaza mu iyalin. Wallahi sun ba mu kwana 2, kwana 2 wallahi sun ka ba mu, duk za su kashe mu. Kuma sun ce wallahi Moriki sai dai ce su tare ta aiki. Wallahi in ba ku gaugauta ba, sun ce wallahi kaɗan ne sun an kai. Wallahi wallahi sun ce duk tare Moriki za su yi. Don
Kuma ka faɗa masu duk soja a kawo shi har shekara.
Wani mazauni garin da ya nemi a sakaye sunansa, na samu zantawa da shi ta wayar tarho akan wannan lamari.
Abin da ya kai can bakin kwata, sun shiga cikin gidaje kuma sun ɗauki maza da mata. Kamin wannan dai shi lokacin mutane an ta 'yan uwansu sun ta an so su waɗansu sun ta kai kuɗin fansa. Kuɗin fansa ya danganta da yadda 'yan uwanka suka iya magana da za a samu sauƙi daga bakin 500,000 abin da ya kai 800,000. To ɗauka dai ta ƙarshe ita ce wadda an kai cikin Ogas, 21 ga watan Ogas.
Akwai wato wani bidiyo wanda na gani na shi Bello Turji yana ikirarin cewa kun kashe musu dabbobi, kun kashe musu tumaki da awaki, har da nomba tumakin ya kawo da kuma shanu. Mi a gaske al'amarin?
To wannan al'amari tsakanin shi da gwamnati, saboda garin Moriki muna da kwamanda na sojoji. Wannan ɓanna da ya kira an yi mai ba al'ummar garin Moriki sun kace sun kai mai ba haɗin an yi ta. Kwamanda ne na sojoji, wannan tsakani ne da shi da shi da shi.
Masana dai yana ganin cewa muddin al'umma suka ci gaba da biyan kuɗaɗen fansa, babu ranar da 'yan bindigar za su daina wannan ɗanyen aikin nasu. Shin kowane mataki al'ummar garin Morikin suke ciki game da biyan kuɗaɗen fansar?
Saboda muna da al'umma can hannu ne maza da mata. Lokacin ya ce sai an ba shi miliyan 50. Wasu dattawa dai waɗanda adda hanyoyi na magana da shi dai an ta sulhunta har an ka dawo miliyan 30. To bayan an dawo miliyan 30 shi ne ya ba da lokacin da za a kai mai. Dan an ka kai mai su tare da waɗannan mutanen zai sako su. To al'ummar gari an zo an zanna an ga to kowane magidanci nawa a daidai a azamai domin a haɗa miliyan ɗin nan 30.
Duk da cewa an ga faifan bidiyon da ɗan ta'addan ke tsaurara kalamai ga 'yan garin Morikin da ya garkuwa da su, amma har yanzu gwamnatin jihar Zamfara bata ce komai ba akan lamarin. Shin ko al'ummar garin sun shaida wa gwamnati?
Kowa yaran matasa sun ta ƙoƙarin nuna ma gwamnati halin da garin Moriki yake. Amma daga cikin wani makarabin gwamnati ya ce su ba su san da wannan abu ba tun da ba a yi rubutu ga takarda da biro ba an ka aika musu da shi.
Duk da a baya-bayan nan gwamnatin tarayya ta yi hoɓɓasar kawar da wasu ɓata gari da suka haɗa da kasurgumin ɗan ta'addan nan, wato Kacalla Halilu Sububu. Amma yanzu haka al'ummar garin Moriki sun fara biyan kuɗaɗen fansar da aka aza musu, in ji mazauni garin.
Ta aminta za ta biya da miliyan nan 30, kowane magidanci ya aza mai ₦10,000 10,000, mata aure su adda 500 500, yara matasa da mata matasa su adda ₦1,000.
Abin jira a gani shine ko al'ummar garin Moriki za su biya duka kuɗaɗen fansa kafin a sako musu 'yan uwansu. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulsamad Abubakar Kuka, sashen Hausa na TCR